Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna So Ne Silar Faruwan Hakan. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta wallafa, kashi na 18. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yana kuka kamar ƙaramin yaro ya fito share hawayensa ya je gurin mai gadi ya tambaye shi akwai wanda ke zuwa wajen Madan idda fita. Eh, mai gadi ya ce yana zuwa kullum in ka fita. Sai ya ce ai ɗan uwanta ne. Kasa magana Ansar ya sakamakon kukan da ke son tona asirin zuciyar shi. Na haka da sauri ya bar wajen yana hawaye. Ɗakinsa ya shige ya saki duk abin da ya gani ya fara fashewa, kuka yake kamar ƙaramin yaro. Rabuwa da Aisha tamkar rabuwa ne da wani ɓangare na jikinsa, amma yanzu a duniya ba wanda ya tsana sama da ita. Me yasa Aisha, me yasa za ta mai haka? Da ta san irin ƙuncin da zai shiga da ba za ta yi mai haka ba. Me yasa ta yi wa rayuwarsa haka? Me yasa kika lalata kyakkyawar alaƙar mu? Me yasa za ki ci amanata? Me yasa za ki haramta mana zaman mu mai daɗi? Me yasa za ki ɓata mana farin cikin mu? A cikin zafin nama ko ta kansa Nisa bata bi ba take mata dariyar mugunta ƙasa-ƙasa. Da gudu ta nufo ɓangaren Ansar ta fara buga ƙofa tana kuka ta ce, "Haba Ansar, yanzu haka za ka yarda da abin da ka gani ba tare da ka yi bincike ba. Haba, ashe za ka yarda da abin da ka gani ba tare da ka gani ba a zahirance. Me yasa ba za ka fahimci Aisharka ba? Na yi shiru ne don ganin ko za ka yarda, domin kaf duniyan nan in za su yarda da hakan kai ba za ka yarda ba, tunda ka san halina. Wallahi ban aikata hakan ba, ban taɓa kusantar wani ɗa namiji ba bayan kai." Bude ƙofar Ansar ya yi bai yi wata wata bayan mota ya haɗe bakin su waje ɗaya. Sai da ya ɗan jima hakan sannan ya ingiza ta da ƙarfi wanda sai da ta bugo da kujera. Da yatsa ya nuna ta ya ce, "Na tsane ki, na tsane ki, na tsane ki mafi muni. Na roƙe ki da girman Allah. In har akwai sauran zuciyata a gare ki, ki bar min gida. Wallahi na tsane ki daga ke har abin da ke cikinki domin na san ba nawa ba ne." Yana faɗa haka ya ƙara shigewa ɗakin sa ya rufe ƙofa. Anisa ɗakinta ta koma, duk yadda take jin tsamin jikinta sai ta ji ta warke. Dan wannan abin ya mata daɗi. Wayarta ta ɗauka ta kira Safiya ta ce, "Ƙawata, yau fa aiki ya gama, shawararki ta yi, ba boka ba malam, yau dai na fidda wannan tsinanniyar matar." Daga can ɓangaren Safiya ta shewa ta ce, "Kin ga tsarin yayi kenan." Ƙwarai kuwa, cewar Anisa tana tuna yadda abin ya faru, kamar yadda mum ɗin Ansar ta ce Anisa ta dawo ɗakinta, hakan kuwa aka yi. Ansar ya maida ta, sannan mum ɗin Anisa ta sa wasu 'yan uwanta suka maido Anisa a ciki kuma har da Safiya ƙawarta. Wanda bayan 'yan uwan Anisa sun ƙara mata huɗu ba sun tafi. Na Anisa ta ce, "To Safiya, plan ɗin yau ya kamata ya fara aiki. Tunda kin gani ba security sosai, sannan mai gadi mun riga da mun gama da shi, mun ba shi kuɗi masu yawa don plan ɗinmu ya tafi daidai." Haka ne cewar Anisa tashi ta yi ta je kicin ta firij ɗin Ai ta zuba mata maganin barci a haɗin dabinon da ta yi wanda take sha kusan kullum kafin ta kwanta. Ta fito ta koma ɓangarenta yayin da Aisha a daidai lokacin take tura Ansar cewar ya je wajen Anisa, yau ita ce da shi, sannan tana neman alfarmar ya barta ta je wajen su San Bibi ta yi kwana 2 a can har girkin ta ya zagayo. Bacin rai ya nuna tare da ce mata bai amince ba, don haka ya fito ya nufi ɓangarensa, ita kuma jiki ba ƙwari ta nufi kicin nan ta sha haɗinta. Aiko ta sha da yawa ta dawo ɗaki ta rufe ƙofa.
Ko rufe ƙofa ba ta yi ba ta fara bacci. Safiya kan bayan sun haɗa plan ɗin da saurayin da zai je ya yi masa aikin. Wajen mai gadi ya zauna domin kwa mai gadi yana da yanda ya zata Aisha ta ba shi kuɗi da ya rufa mata asiri duk cikin plan ɗin sa Anisa ne. Ba su yarda mai gadi ya gane da su ne ba. Ansar ya yi wanka ya je ɓangaren Aisha har ta yi bacci. Ya rufe ɗaki ya nufi ɓangaren Anisa. Ita kwa daidai lokacin bayan sun gama suna ta kira Safiya wadda ba ta tafi ba tana wani ɓangare na gidan. Nan ta shigo da saurayin suka nufi ɓangaren Aisha. Saurayin ya tuɓe, ita Safiya ta yi ta ɗaukan hotuna. Ba ta da Aisha ba ta da labari domin jin daɗin kwanan har rungume saurayin ta yi kamar irin sun gama sha'aninsu ne. Ba don ya so ba ya bar ta don ya kwaɗaito da jikinta. Wannan shine abin da ya faru tun ranar Safiya ta tura ma Anisa hotuna. Sannan Anisa ta yi ta neman hanyar da za ta tsokani Aisha amma ba ta kula ta ba. Ganin haka yau shine ta mata haka. Ashe zagon ƙasa ta haɗa ma Aisha. To fa abin ba daɗi Aisha domin kin shiga tarko. Sosai Aisha ta yi kukanta ta tashi ta ɗakinta ta rufe ƙofa ta ɗauki waya ta kira San Baby a daidai lokacin duk suna waje ɗaya a falo suna zancen auren San Baby da kan Baby don Khalid ya yi wuta. Sannan kuma 'yan uwansu sun amince masa bisa ga wa'azi da wani malami ya musu. Kan Baby ma a tare za a haɗa aurensu a rana ɗaya da San Baby. Ita kan Baby za ta auri Ismail tsohon saurayinta. Zakiya ce ita ce shiru amma duk sun tattara harkar karuwanci sun yi watsi da ita. Tun wata abokiyar hulɗarsu da suke gida ɗaya suna wani ɓangare daban cikin gidan ɗan mafiya ya ƙwaƙule idanunta da komai na jikinta sai aka tsinto gawarta. Shi an kama shi tun daga nan suka tsorata suka bar karuwanci. Aina kuka bayan sun ɗauki wayar sun sa a spika ta ce na shiga uku cikin kuka. A ruɗe kowanne ke tambayar ta abin da ya faru tana kuka da ƙyar ta zayyana musu abin da ya faru. Su kansu abin ya yi matuƙar ɓata musu rai. San Baby ranta ɓace ta ce ai kuwa sai ki tattaro kayanki ki bar masa tsiyar gidan shi aikin banza kawai mutum sai zuciya. Shi ba zai iya yin bincike ba kawai daga an ƙulla makirci sai ya hau ya zauna an faɗa mishi baki da gata ne ta ja tsaki. Zakiya ta ce a'a ba za a yaka ba idan ita ta san wata ai ba ta san wata ba. Aisha ina so ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji dole ne ki ci gaba da zama a gidan mijinki. Kallonta suka yi duka da mamaki a tare suka ce ta yaya bayan kin ji ya sake ta. Murmushi Zakiya ta ce dukan ku ba ku gano abin da nake gani ba idan har Aisha ta fito daga gidan kenan ita Anisa ta ci galaba sannan in har ta fito bayan da za a yi ta san makircin da aka ƙulla. To ai da kike cewa haka ta ya za a yi ta zauna alhalin babu aure yanzu tsakanin su cewar kan bebi. Zaman idda kallonta suka yi duka har Aisha ta ji maganar wata iri. Ƙwarai kuwa zaman idda za ki yi Aisha, bayan kin gama za ki yi zaman cikinki har ki haife shi, tunda ya ce ba nasa ba ne, ya bari in kin haihu a gwada jinin sannan ki bar masa gidan shi. Amma kafin wannan dama ce kika samu da za ki dinga shiga iri-iri wacce za ta rikitar da shi. Sannan ki fidda damuwa a ranki, ki fidda tsoron shi, har yanzu cinki da shanki yana ƙarƙashinsa. Sannan yanzu da kika bar aurensa daga shi har ita, duk wanda ya taka ki ki ƙwaci ‘yancinki, kar ki yarda ko hannunki ya ƙara riƙewa. Amma za ki iya yin shigarki kowace iri a cikin gidanki. Ki yi ƙoƙari ki gano wannan ƙullalliyar da aka ƙulla miki. Domin sharrin zina da aurenki ba ƙaramin abu ba ne. Shi kansa na san ba zai iya rayuwa ba tare da ke ba. Abu na gaba da nake so ki tsiro da shi shine Idan kin ga irin wannan ya kasa ya tsare a gida yana zaune, za ki tashi. Ki sha shirin ki, ki yi kyau, ki ɗauki mota ki ficewarki. Sai ki zo nan, wannan wani salo ne. Kar ki yarda ya zazzaro miki idanu, ki nuna tsoron sa kike, tunda ya yarda za ki yi abin da yake zargi ya je ya yi ta yi. Ya je ya yi ta yarda, wata rana shi zai ji kunya. Gabansu gaba ɗaya suka jinjina musu, Zaki bebe suka yi domin ta yi dogon tunani. Dukansu sun hau dokin zuciya sun zauna. Idan Aisha ta dawo ai ba hakan zai sa su warware matsalar ba. Da yawa mutane abin da ba mu gane ba. Idan namiji ya saki mace za ta tsaya zaman idda a gidan shi domin addini ya halatta haka. Za ku ga kowane abu ya shiga tsakaninsu daga baya mijin ya yi nadama su mai da aurensu, ko kuma ke mace in ke ce da laifi sai ki yi ƙoƙarin gyarawa, kuma shi da kansa zai lura da hakan ya maido ki ɗakinki ba tare da kowa ya sani ba. To idan kina da matsala da mijinki, idan bai yi bincike ba ke ki zauna ki yi mana, amma yanzu za ka ga da yawa mantawa muke da wannan dama da aka bamu. Ana sakin ki ki ja kaya riƙi-riƙi ku yi gida, wai zuciya a ce tun da ya kore ni to me zan tsaya yi a gidansa. Ya ke ‘yar uwa, idan har kin ce ke ce ki kaɗai da kuskure ki tsaya. Idan har ke ce da kuskure ki tsaya ki gyara ta hanyar zama ki karatun ta nutsu. Ki daina yin abin da baya so, ki yi abin da yake so. In da har sakin bai kai uku ba za ki ga kun daidaita. Allah ya sa mu dace, amin. Sosai suka ƙara mata da nasiha da nasu salon nan ta ji zuciyarta ta yi sanyi. Ta yi alkawari kuma insha Allah da yardar Allah duk masu hannu a ƙulla mata makirci Allah zai tona asirinsu. Wanka ta shiga ta yi duk da tana cikin damuwa, mayuka ta shafa masu ƙamshi, ta nemo wasu riga da wando masu kyau ta sa. Ɗan cikinta ya ɗan fara fitowa wata 4 amma sai ya mata kyau. Kwalliya ta yi simple, ta sa turarurruka masu matuƙar ƙamshi da sanyaya zuciya. Ta ja gashinta ta sake shi har gadon baya sai ƙyalli da walƙiya yake. Baƙi ƙirin gwanin sha'awa, takalma ta sa ƙanana masu kyau. Ta fito daga ɗakin. Falon Baba ta nufa da Red TV ta kunna ta zauna, ta aza ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kallon wani Indiya fim na soyayya. Anisa ce ta fito da kwarkwasa yau ranta fari tas, kuma ta san zuwa yanzu Aisha ta bar mata gida, don haka ta ci kwalliya za ta nufi wajen Ansar a cewarta wai ta kwantar masa da hankali. Amma me Tagus ta ja ta tsaya sakamakon abin da ta gani, ranta ya yi bala'in ɓaci, ta ce a ranta, me ma'anar haka? Me kuma wannan natacciyar yarinyar take min a gida? Ba ta da amsar tambayar ta, don haka cikin bala'i ta ƙaraso falon ƙugu riƙe ta ce, ke me kike min a gida banza mai ya bayan an sake ki? In kuda kenan kun yi magana to Aisha ta kula ta yi ta yi kamar bata san ma da wata halitta a kusa da ita ba. Cikin bala'i Anisa ta rigago za ta shako wuyan Aisha. Wata ƙara Aisha ta yi ta ce, kul, kar ki fara don kin san yadda nake dama akwai auren mijinki a kaina ban raga miki ba. Bari yanzu da nake da ‘yancin kaina na yi abin da na ga dama, don haka kar ki soma. Duk wannan maganganun da take a kan kunnen Ansar da ya fito jin hayaniya, shi kansa da ta ce a da tana da aure yanzu ba ta da shi, sai da gabansa ya faɗi. Jiki Hassan ya ƙaraso wajen ganin Aisha zaune ta sha ado sai da ya haɗa yawu. Dakewa kawai ya yi take wannan hoton ya faɗo mishi a rai, cikin ƙunci ya kai dubansa ga Aisha ya ce, me yake yi min a gida? Wani kallo ta masa na uku saura kwata ta ce, ban gane me nake yi maka a gida ba, me kwa zan maka? Na zauna ne zaman idda da kuma abin da ke cikina, ina haifewa kaga da na bar gidanka ba sai na tsaya ɓata lokaci ba, sai mu yi aurenmu da kwartona kamar yadda ka ce. Na ma manta ashe ka ce cikin ma ba naka ba ne.
To ka yi haƙuri, in ya zo duniya sai mu tantance, don kai don asibiti ne kawai za su iya rufe mana wannan abin. Rantsa idanu ya yi domin wani irin ɗaci da ya ji maganar ta mashi. Wani tashin hankali ne ya ƙara ziyartarsa. Kasa magana ya yi, ya yi ficewarsa ya bar gidan gaba ɗaya. Hanisa na kiransa tana cewa, "Au tafiya ma za ka yi, ba za ka kore ta ba, za ka wani tafi ina?" Ko juyowa bai yi ba, don in ya tsaya zuciyarsa ma na iya bugawa a rasa shi gaba ɗaya. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.